Premier Radio.
Na zo gurin Aminu Kano ran da Malam Isyaku ya rasu. Malam Aminu Kano ne ya zo ya tsaya aka wanke shi, aka kai shi. Ba zan manta da wannan ba. To saboda haka Malam Aminu Kano shine abokin shawara ta a siyasance. Tun ma mijina yana da rai.
Allah sarki.
Bayan mijin nan ya mutu, na je ina bashi, ina neman bayani a gurinsa me yake zaton ya kamata mu yi mu 'yan arewa. Sai ga Rimi. Rimi ya zo, ana ta shirin za a yi zaɓe. To mu muna ciki muna magana da shi, mutane na falonsa suna ta sauran maganganu, sai Rimi ya iso. Abin da na tuna dai shine na ce ma Aminu, bari in tashi, ai na dawo. Sai ya ce, a'a, tsaya tukuna, wannan ya iso. Rimi ya iso, suka gaisa, ya ce da shi, wannan matar amini na ce, kuma 'yar arewa ce, kuma she is abin da nake tunawa, she is going to be a very good political material. Sai na ji ya yaba ni da yawa, na ce masa bari dai in gudu, ranka ya daɗe. Na gudu, ban ƙara ganinsa ba sai a gidan zaɓe. Ya je ya zo ya tarar na samu matsala a mazaɓata ta Ta Yakasai.
Ta Yakasai.
Matsana da aka kawo mun kayan zaɓe a cikin wani akwati, ashe babu stamp pad. Duk komai na ciki amma babu stamp pad. Sai mun zo an tafi ana ta yi, da bayan tsakar dare muka raba kayan. An tafi, mun zo mun zauna za a yi, sai ga bayani da 'yan sanda sun zo suka ce ga wani akwati akwai komai amma akwai ink ɗin zaɓen, babu stamp pad. A rannan a Kano ba wanda ya san inda za a je a samu wani stamp pad, inda shi ma mu ba mu tuno da wannan ba.
Wani wannan abin da ake sa mata wada a nuna tambari.
Eh, a manna ta a yi dangwale.
Eh, a dangwale.
Babu shi a wannan akwatin a Yakasai. Sai muka ce to ya za a yi? Sai aka ce a juye tawadar. Aka samu ɗan gwangwanin kifi aka juye tawadar a ciki. Sai mutum ya ɗan taɓa, ya ɗan karkaɗe karkaɗe, sai ya dangwala.
sai
Abin da ya faru, da daddare an tara za a yi zaɓe, sai ga mazaɓu. Wannan mazaɓa ta samu matsala a kan akwateburinta, in ka dangwala nan, in ka naɗe ka jefa, sai wani wuri ya taɓu. Sai aka zo aka ce wakilan mazaɓa su zo su yi shawara, ƙuri'a 500 za ta lalace in muka bari wannan, muka ƙi riƙe wannan. Da Allah ya taimake ni sai na samo wata NPN aka zaɓa. An haɗa haka. Da aka haɗa sai wanda aka zaɓa ɗin sai ya tafi NPN. Ɗan NPN ya ce bai yarda ba, kurum zaɓa mazaɓa ƙuri'a tasa ce. Dan sauran wakilai suka duba, suka duba, suka duba, aka zo aka yi yarjejeniya, aka ce in dai gaskiya ne wannan zaɓen na wane kaza ne. Ai ka gane ko ya taɓa nan ne kawai. Na ce amma idan kun yarda a yi destroying wannan, zan yi destroying nasu.
Wato a lalata ke.
A lalata. In ko kuka ce ba ku yadda ba, kowanne an san wanda aka zaba can da ya taɓawa ya yi, za a ƙirga da shi. To ku biyar ɗin nan sai kun yadda sannan za a yi haka. Tun da dai kaga na mutum ɗaya muka gani, ba mu san sauran mutum 499 ɗin nan ba. Sai aka yarda, duk biyar ɗin nan suka ce eh, in dai za a faɗi gaskiya, wannan wane aka zaɓa, wannan taɓa shi aka yi. Sai na manna shi a jikin allo. Na ce kun yarda? Suka ce sun yarda. Kun yarda? Sai na ce to a ci gaba. Aka ci gaba, ana ta fitowa, sai da aka samu wurin 400 duka na PRP ne, na Rimi ne. To amma wanda aka yi haka a gabansa sai tafi neman Rimi. Tun na ɗayan nan bai tsaya ya ga sauran abin da aka yi ba. Sai ya tafi neman Rimi, ya je ya tafi wani wuri wancan, ya je samo shi, ya zo ya ce gashi can zan yi masa kaza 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 kaza. An zaɓe shi, an ce za a ba wata jam'iyya. To da daddare sai ga Rimi ya gama yawonsa ya rubuta wannan, sai gashi ya zo. Mu kuma muna da cikakken tsaro. Muka zo muka taro Rimi. Rimi ya ce yana so ban da shi Ba ma barin wani ya shiga in ana yin kirge. Ɗan takara idan ya zo, zai zo da ɗan sandansa ɗaya ko biyu. Za mu shiga da shi, amma duk sauran mutanen da ke bayansa in sun kai miliyan ba wanda zai shiga. Aka ce Rimi ne. Na zo na same shi, ce ina so in je ga abin da ake yi. Na ce ai dama kuma kai kam za a barka, sai ka ɗauko ɗan sanda ɗaya ne ka haɗo da nawa biyu. Don a wajen a ƙofar ofishina da wundunan ofishina 'yan sanda sun kai ɗari kaza. Saboda ana gudun tarzoma, wurin is volatile, wato ana wurin mai ana tsammanin za a rasa jin daɗi. Shikenan sai ya shigo, sai ya tsaya, sai na kashi wurin wannan akwatin. Na ce to mai kake so ka sani? Ya ce zuwa aka yi aka ce da ni wai za a yi destroying waɗansu ƙuri'u.
Za a lalata
Sai na zauna, sai na yi masa bayani gaban waɗannan mutane, suka ce duk haka ne. Na nuna masa wanda na makala, ya gane. Sai ce da ni, "Amina." Na ce na'am. Ce to ki yi duk abin da za ki iya yi, na yarda da shi. Na ce masa to ka kuru. Na ce saboda da ina raka shi ina cewa da shi wallahi ka kuru, saboda a cikin akwatin wannan kai kake da 400 da wani abu a cikin 500 ɗin. To daga nan ban ƙara ganin Rimi ba, in gaya maka, sai ran da aka ce wai ya yi appointing nawa. Ne na zama kwamishinan ɗaukan ma'aikata.
Na'am. Kwamishina ta civil service ke.
Eh, civil service. Sai gani wai kwamishinan ɗaukan ma'aikata, mu biyu, da kwamishina 1 da kwamishina 2. Shi kenan ni ce 2 ɗin. Daga zuwan mu yana mun bagu wai shi abokin Rimi ne. Na ce ni ko Rimin ban taɓa ganin shi ba ma. To a taƙaice wannan shi ya kawo ni na bar aikin gwamnati na kama kwamishinan ɗaukan ma'aikata.
Kika samu mukamin siyasa kenan.
Samu Makamin siyasa, in gaya miki. Wato ni na tsaya ina kallo, ban san komai ba, aka tura ni cikin kaman ka zo kana kallon ana iyo. A zo a cikin hankaɗa ka haka aka yi. In sha ruwa, in sha ruwa, in fito, in na kira Habu sai a yi ta tafi. In sha ruwa, in sha ruwa, in fito, sai wai ko ina gwaninta. Ni dai abin da na sani, wanda ya ɗauke ni aikin nan zan so ya yi nasara. Aikin gane ko? Saboda haka duk abin da zai bata masa ni ba zan yarda ba. Shine kadai criteria ne na aiki na kawai. Saboda haka mun je ko ina yawon ɗiban ma'aikata. Mun je duk jihohi ɗiban 'yan NYSC. Misali, lokacin Gali Sadiq yana yin NYSC a wata jiha a kudu. Mun je mun masa interview. Ai kan kun gane ko? Na ku je ku tambaye shi. Mun je mun masa interview. Mun ɗauko sunansa, mun ba da recommendation a ɗauke shi, sai ya samu kila wani abun da ya fi wannan, shi zai gaya muku yadda aka yi bayan nan. Amma mun ba shi takardar ɗaukan aiki saboda ya yi qualifying a ɗauke shi. Mun je ko ina ƙasashen kudun nan mun ɗauko ma'aikata yan NYSC, 'yan Kano, su muke ɗaukan su aikin mu mu zo mu To na gama shekara ta 2 ina aiki a wajen ɗaukan ma'aikata. Sai aka zo aka ce da ni wai gwamna yana so ya ganni. Yana so ya ganni. Na ce eh. Na ce ni ko ban taɓa zuwa neman ganinsa ba. Domin ma'aikatar mu ba lalle sai ka gan shi ba. Ɗaukan ma'aikata kawai muke yi, don me sai mu ce sai mun je mun ga gwamna? Ba ma cikin executive council, balle a ce a can za mu je ko majalisar zartarwa ta gwamnati. Mu ɗaukan ma'aikatan mu kurum sai in an samu tangarɗa, in an zo abin nan. Na ce ya ganni, eh. Na ce to, na je na gan shi. Na je na same shi yana rubuce-rubuce, ina tsaye. Ya ce da ni, "Hajiya Amina." Na ce na. Ya ce muna tunanin a saka ki cikin executive council ɗin Kano ɗin nan. Na ce ni ɗin? Ya ce Majalisar zartarwa.
Wato majalisar zartarwa kenan.
Kafin nan tukuna ya sa an mun interview. Aka kira ni a Sokoto Road. Wani wai shi Yusuf, Aminu Yusuf. Ya ce yana so ya tambaye ni menene ra'ayina game da gwamnati, a ji matsayina a siyasance. Na ce ai ni gwamnatin ku ni tana burge ni saboda na ga an kai ci gaba inda ba a zato.
Ko ina har a jikin zana an sa lantarki a Kano nan. Saboda haka ina ganin ƙoƙarinku a wajen noma da wajen ilimi da wajen asibitoci. Sai dai menene kuma nake da shi na cikas? Na ce biyu. Da me da me? Na ce na ɗaya dai Tiga Dam ɗin nan a cikin ƙaramar hukuma na take. Tana nan tana ƙoƙarin ta tsage, in ba a je aka nome mana aka toshe mana wannan ba, wata rana ruwa zai zo ya wanke Kano. Ɗaya kenan, ina ba da shawarar a gyara wannan. Na biyu, muna ganin girman gabana ɗin nan da yake aiki a nan, yake kai komai har ƙasa. Amma ina ganin bekensa ta irin maganganun da yake wa shugaban ƙasa. Shehu wane ne wane ne Shagari. Kin san a wannan lokacin ne ya ce Shagarari, to Rimi ne ke magana. To mu muna fata wannan irin caliber na gabana na Kano nan, Muhammadu Abubakar Rimi, ya kamata ya zama shugaban ƙasa wata rana. Kuma idan ya zama shugaban ƙasa, duk wani ɗan gabanan da ya zage shi ko ya masa maganar da ba daidai ba, za mu yi artabu da shi. Kuma shi Muhammadu Abubakar Rimi ya san cewa wannan matsayi ne wanda muke zato zai hau. Idan ya hau, duk gabana kuma dole ya bi shi. Don haka muna so ya gyara kalmominsa tsakaninsa da shugaban ƙasa. Shi kaɗai ne gyara na. Sauka lafiya. Sai mutumin ya ce, "To ke yanzu ke ba so ake a ɗaukaka ki ba, ba ki kawo mun ko goro ba?" Na ce na kawo wallahi. Sai na buɗe hannuna, akwai goro a hannuna. Sai na ɓare shi. Na ɗauke wanda na gutsura gefe, sai na bashi wanda ban gutsuran ba. Na ce, "Ai ga goro wallahi, kaga gobe sai na je na sayo wani." Ta dariya. To a wannan sai aka ce wai in je gabana ya gani. Shi kwamishina wan yana tsammani shi za a ke nema. Sai aka zo aka neme ni. Na ce ni ko ne ma zan yi je yi a wajen gabana ne. Na je na same shi. Ce, "Amina," na ce, "Na'am." "Muna so a sa ki a cikin executive council, wato majalisar zartar ta gudanarwa. Ko kina da wani objection, ko kina ko ba ko da akwai wani abun da zai hana mu yi haka, ko da wani wanda za ki shawarta ki ji ko zai yadda ko ya hana ki yi haka in cikin 'ya'yanki da mai gidanki?" Sai na ce masa, "To mai gidana dai ya mutu. ‘Ya'yana kuma duk sun kawo hankali, ba za su hana ni abin da zan yi na alheri ba. Saboda haka ni a kan son raina, ni abin da zan guda kawai a bani aikin da ba zan iya yi ba. Amma in don kyakkyawar niyya ne, na yi niyya zan yi maka wannan aikin idan ka sa ni. Kuma na gode, Allah ya saka maka da alheri." Ya san yadda na yi ai da Aminu Yusuf. Na zo na zama na har na manta da zancen. Ashe ana nan ana ta shirye-shiryen za a naɗa ni, sai ko aka naɗa ni na dawo kwamishiniyar lafiya. Ai ka gane ko?
Eh, na gane.
Ka san kuma lafiya tana cikin manya-manyan ma'aikata. A wannan lokacin nan kaɗan ne suka fita, in ma sun fita. Duk wani abu da za a bayar na aminci a cikin gwamnati, to in aka wuce lafiya ba za a wuce a kaɗan ba. Sai a zo mafiya girman duka.
Ilimi, lafiya.
Sai gashi an naɗa ni kwamishiniyar lafiya, in gaya miki sai da na shekara 2 a ciki. Na ji daɗin wannan aiki kuma mun yi aiki. Ina son idan na zo gidan rediyon ku, don Allah kada ki manta ki tambaye ni aikin ma'aikatan lafiya.
To.
Irin yadda muka yi. Muka yi artabu. Ni a gurina idan na zo ofis ɗina, zan yi aikin ofis na takardu tukuna. Zan ɗauki awa 2, duk abin da aka rubuto sai na rubuta. Ko umarni ne, ko hani ne, ko shawara ne, ko bincike ne, ko tambaya ne, zan yi abina in gama teburan, fayil da ke kan teburina. Sannan sai in buɗe ƙofa, sai in ga mutane sun zo daga ƙauyuka suna so su ganni. Sai na sake salo. Duk fayil da ya zo sai a ɗaure shi. Da na zo sai a shigo da duk mutanen da suka zo in saurare su.
Sai aka ɗauke ni aka kai ƙara gurin Rimi, aka ce wai bana zuwa ofis sai ƙarfe 10. Ni kuma in na je gida zan yi ta aikin ofis ɗin nan har ƙarfe 10 ɗin. Sannan ɗauro kayan in kawo, sai in aje su a gefe guda, sai in ga mutane tukuna. Sai aka je aka ce da shi ai bana zuwa ofis sai ƙarfe 10, bana manta wannan. Wannan kuma surutu ne kawai. Na je na same shi, aka ce Amina ta zo, kwamishina ta zo. Na zo. Ya aka yi? Aka ce, "Kwamishina, ke da ƙarfe 10 kike fara aiki ko?" Sai ta ce, sai na ce masa, "Eh, in dai ni ce, zan gaya maka dalilin da yasa nake fara aikin da ƙarfe 10. Kaji, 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 idan na ƙyale mutanen ƙauyen nan suka zo suka tafi ba su ganni ba, za su tafi su ce ba a karɓe su da kirki ba, ba a yi musu ko share musu hawayensu ba, gwamnati ta ɓata musu. Whereas ita ko aikin ofis, idan na kai gidana, za a kunna mun ko janareto ne in yi aikin nan komai dare, sai na yi bacci da safe, in ɗan shirya, in ɗan karya, in yi wane ne, kafin nan 10 ta kusa in ɗauko kayan aikin kan aje maka a tebur, in zo in ga mutanen ka don kada a zage ka. Amma fa kuma yanzu ma ina tunani idan wannan laifi ne zan daina. In na zo ba zan ga kowa ba sai na gama takardun. In ya so in aka je aka zage ka kuma, kar ka, don Allah kar ka zarge ni. Sai dariya, ya ce, "To don Allah yanda kike yin nan ki je ki ta yi, kin ji?" To wannan aikin ma'aikatan lafiya shekara 2 da wani abu na ina yi. Shi kenan sai na ritaya.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.